أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذريته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به والتابعه والتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. To muna ƙara tajdidin godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kamu wannan rana wadda insha Allahu cikin yardar Allah da lamunin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a yau ne muka zauna wato wannan karatu na Mukhtasarul Akhdari, littafin Akhdari kenan na Sheikh Abdulrahman, wanda insha Allahu yau ne zamanmu na 8 a wannan muhadara mai albarka a cikin wannan gidan TV mai albarka, wato Abba Graphic TV. Muna ƙara tajdidin godiya ga Allah, sannan muna ƙara roƙa musu Ubangiji Allah ya ƙara musu kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan Allah ya ƙara faɗaɗa arzikinsu yadda suke ta bawa addinin musulunci gudunmawa. Ubangiji Allah ka taimake su, ka dafa musu a dukkan bukatunsu. Shi kansa wato ciyaman ɗin gidan gaba ɗaya, darakta wato mu'assasin gidan, wato Alhaji Abba ko Malam Abba kamar yadda aka saba faɗa, Allah ya saka masa da alkhairi yadda yake ta ba addini gudunmawa, Allah ya ƙara faɗaɗa arzikinsa, kuma Allah kar ya gaji da shi bisa ga bawa addinin musulunci a gudunmawa tare da hidima ga janibin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To bayan haka insha Allahu a zaman mu na 8 a yau shine za mu shiga wato fasalin tsarki, fasalin fidda harati, wato za mu shiga a yanzu insha Allahu. Wato mai littafin ya ce fasalin fidda harati, wato fasalin tsarki, ya ce a ɗaharati, ma'ana a ɗaharatu tsarkin to kismani ya rabu rabo biyu. Ya ce ɗaharatul hadasi, akwai tsarki na hadasi, wa ɗaharatul habasi, to akwai tsarki na dauɗa. To da yawa mutane ba sa rarrabe wannan tsarki da aka ambata guda biyu, sai su ɗauka duk ɗaya ne. To abin da ake nufi da hadasi, wato abin da ya shafi tsarki kenan na kashi, na fitsari da sauransu, su ne wainan ɓangaren hadasi kenan. Habasi kuma shine abin da ya shafi mani, mazi, wadi, duk da sauransu ga sunan. Wannan shine bambancin hadasi da habasi. Wancan ɓangaren abin da ya shafi fitsari, kashi da sauransu, to wannan kuma ɓangaren mani, mazi, wadi da sauransu. Wala yasihu jami'un, yace dukansu tattarinsu duka ba sa inganta, ma'ana ba sa tabbatuwa kayi tsarki illa bil ma'i ɗahirin, sai da ruwa mai tsarki. Wato kaga in za ka yi tsarkin ba haya misali, sai ka samu ruwa mai tsarki kenan sannan ya tsarkaku. Haka in za ka yi tsarkin mani ne, wadi da sauransu, to sai ka samu ruwa mai tsarki. Shine abin da yake mana bayani. Ya ce almuɗahirin kuma abin tsarkakewa, ruwan nan in dai mai tsarki ne, to wanda in ka tabbatar da tsarkinsa kuma wato zai, in dai yana da tsarki to zai tsarkake dattin jikinka kenan, zai tsarkake abin da ka wanke na ƙazanta don tunkarar ibadar Allah. Ya ce wa huwa allazi lam yataghayyar launahu, wato wannan ruwan abin da yake nufi shine ruwan da wanda bai canja ba, wani abu bai jirkita shi ba, auɗa amuhu, ko kuma ɗanɗanin ruwan bai canja ba, ma'ana an ka ɗanɗana baka jin ɗanɗanon wani abu a cikinsa. Aura ihatuhu, ko kuma ƙamshin ruwan in ka shinshina Ruwan za ka ji ba ƙanshin turare ko wani abu a ciki. Misali a ce galiban, to galiban aka ce abin da misali kamar wani abu da zai rinjayi ruwan. Kamar misali yanzu in aka samu ruwa aka zuba masa turare, kana ɗaga ruwan za ka yi shaƙanci ko za ka zuba a baki, za ka ji tashin ƙanshinsa. To wannan ruwan ba zai sallah ba, ma'ana ba zai alwala ba. Ko kuma kana zuwa, gashi nan ma ya kawo mana karatukan a gaba, aka ce abin da zai jirkita ruwan mu, sai ka misali da wani abu, sai ya ce ka zaiti, kamar man zaitun. Sai ka ga ruwa gashi an zuba a cikin abin alwala ko buta ko wani abu makamancin haka, amma kuma sai ya kasance ga maiko a sama, kamar man zaitun kenan a saman ruwan, ya nashe ya rinjayi saman ruwan, to ba to ya tagayyara, ba zai wannan alwala ba. Ya ce wa samni, da kuma mai. Mai ya shafi mai haka gaba ɗaya, man shafawa ne, man kuli, man waye, man da sauransu. In dai ya kwanta ya rinjayi saman ruwan, to gaskiya ba zai yi alwala ba. Ko kai alwala da shi, to ka sake, bai yi ba. Wadda sami, aka ce da romo. Romo kun ga shi ma mai ne da shi, ya shafi abin da ya haɗu da abin da ya zama mai ɗin. To shi ma in ka tsince shi a ciki kaga ya rinjayi ruwan, gaskiya shi ma ba zai alwala ba. Wato ya ce kullihi, da makamancin wa'innan dukansu in kaga in ruwa ya jirkita su, to gaskiya ba za su yi alwala ba. Walwazahi, abin da ake nufi da kashin awaki. Sai ka zo za ka yi alwala da ruwa, kana ɗauka sai kaga kashin awaki a ciki, to gaskiya duk ƙanƙantarsa ba zai alwala ba, ya riga ya tagayyara, wannan kashin awakin ya jirkita shi. Eh, ba zai alwala ba tunda shi ma najasa ne. Cewa sabuni, da sabulu kuma, wannan sabulu dai da muke wanki ake wanka da shi, idan ka zo sai ka gan shi a cikin ruwa, ya sabulu yana fadawa, in dai ya dan sami 'yan mintuna sai ya jirkita ruwan, za ka ga tashinsa ruwa ya zama fari ko wata kala. To shi ma in ka same shi a cikin wannan ruwa, gaskiya ba zai yi alwala ba. Walwasahi, da dauɗa. To wasu na ɗaukan kamar a ce dauɗa wai kamar a'a dattin cikin jikin mutum, dauɗa wadda in ka yaka kaɗan goga wani farin abu a jikinka za a ga dauɗa. A'a, ba ita ake nufi ba. Dauɗa ita ce misali can an yi magana a kan wasahi, kashin awaki. To dauɗa ita kuma a nan abin da ake nufi da dauɗa shine misali ka ajiye ruwa, to sai kamar ruwan wanki haka, ga sabulu ga waye, sai ya faffantsama ciki har ya ɗan jirkita ruwan, ka tabbatar ya jirkita, ko kuma a'a wani abu dai misali wanda kamar yadda aka lissafo innan, ko maiƙo ko wani abu ya faɗa ciki ɗin, ka tabbatar ya jirkita ruwan, to shi ma shine ake nufi da dauɗa. Kun ga ruwan ya tagayyara kenan, ya canja, ba zai yi alwala ba. Wani hauhi, da makamancin wa'innan. Sai aka ce to amma fa wala ba'asa, babu laifi biturabi, ga turbaya, ka samu ƙasa ta shiga cikin ruwa, in dai ba ita ma ba za ta, misali ba za ta hana alwala ba ita kuma wannan. Wala ba sa biturabi, babu laifi aka ce ga turbaya in ta shiga ruwa, in dai ka tabbatar cewa, sai dai in ka tabbatar ita turbayar a'a gurin da aka ɗibe ta, misali guri ne da ake kama ruwa ko kuma wani abu wanda ya kasance dai fitsari a gurin, ana fitsari a gurin ko gayaɗi, ka ga alamarsa ga shi tabbas ka san ana yi, to in ta shiga wannan ruwa to sai a hankali. To amma aka ce babu laifi ga ita ƙasar dan ta shiga, dan an same ta a cikin wannan ruwa. Wal ham'ati, aka ce da ƙasar gishiri kuma. Daman kuma shi gishiri asalinsa ai a ƙasar ruwa yake, kaga dai a cikin ruwan yake kenan. To shi babu laifi dan gishiri ya zuba a cikin ruwa, za a iya yin alwala da shi kuma ta yi. Wasabkhati, wato da ƙasar kanwa ake kwatanta, baƙar ƙasa kenan. Ita ma kanwa an kun kula laman a cikin ruwa take, ita ma a ƙasar ruwa take ake ɗebo ta. Wa ajuri, wato da ƙura idan ta taso, kamar za ka gan aka ajiye ruwa a buɗe, ƙura takan iya tasowa sai ta, kamar an yi guguwa sai ta buɗe saman ruwan. To shi ma wannan wala ba'as, babu laifi, za a iya alwala da wannan ruwan. To ƴan uwan kuka duba wa'innan abubuwan da aka lissafo, gaskiya su ya kamata mu kula fiye da ma misali wasu abubuwa. Abin da yake faruwa har yau wasu ba mu gama wayewa da cewa ga yadda ruwa zai jirkita ba. Idan mai ya zuba a ruwa, a'a, Kawai ba matsala, ko kuma in na je ɗiban ruwan alwala ba na duba ya ruwan yake, kawai sai in kandamu ruwa ruwa ne. Ka tsaya ka kalli ruwan sosai da idonka, wani abu bai jirkita shi ba, sai ka ɗibe shi, shine tsarkakakken ruwan da zai alwala kenan. Sannan ana so ma a san samu duk ruwan da za ka yi wa Allah ibada da shi, to ka ringa killace shi, kana ba shi kulawa sosai, saboda gudun a kar ka je ka yi ibada ka ta zama haba'an mansura, ƙura a sheƙewa. Saboda idan sai da alwala mai tsarki sannan ake zuwa gaban Allah. Idan mutum ba shi da tsarki ba zai je gaban Allah ba. To tun daga tsarki ake fara samun wannan usulubi na fara tunkarar Allah, sannan a zo alwala, sannan da sauransu. To in ba baka bambance ruwan ba, to sai kai ta tun daga tsarkin sai ya zama abin kana ganin kai ka je kai sallah, nan ko baka sani ba duk ma Allah bai karɓi sallar taka ba. Saboda haka ƴan uwa, sai mu ringa nazari akan ruwan wa'innan abubuwan, mu zama masu ilmantuwa da kiyayewa da abin da za mu yi tsarkin da shi, ya za mu yi tsarkin, kuma sannan wani irin ruwa za mu yi amfani da shi. Daman kuma ga shi duk Sheikh Malam Abdulrahman ɗin duk ya kawo mana a cikin wannan littafin sa mai albarka. Sannan malamai suna ta ƙara faɗakar da mu a cikin ilimai masu yawa ga su nan. Saboda haka insha Allahu a wannan fasali na tsarki, ma'ana na koyon tsarki da yadda za a tinkari Allah, kuma za a yi alwala, a yi sallah, a tinkari Allah lafiya. To in Allah yadda a nan za mu takaita a wannan rana a kuma wannan karatu namu na Mukhtasar al-Akhdari, wato littafin Akhdari na Sheikh Abdulrahman. Muna ƙara tajdidin addu'a da ga Allah subhanahu wa ta'ala da wannan gidan TV da suke ta bada ƙoƙari, suke ta bada himma akan wannan lamari. Ubangiji Allah ya dafa musu, Allah ya ƙara musu ƙarfin arziki, Ubangiji ya tumbatsa arzikinsu. Sannan ina ƙara addu'a ga Maulana Sheikh Malam Ubale Yahaya Adakawa radiyallahu ta'ala anhu, a shehina murabbina, wanda shi yake ta ɗora mu akan tafiya ta lamarin Allah da manzan Allah. Muna ƙara godiya kuma muna ƙara yi masa fatan alkhairi tare da Allah ya ƙara masa lafiya. Mahaifiyarsa sai da tuna yaya, Allah ya jaddada mata rahama. Mahaifinsa Maulana Shehu Yahaya, Allah ya jaddada masa rahama. Shi kuma Shehu, Allah ya ja mana kwanansa cikin lafiya da sutura, ya yi ta kwankwaɗa mana a ilimin muka wanda za su ƙara mana tafiya a cikin lamarin Allah da kuma zauƙi a cikin lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda kuka sani, sunana Sharif Saminu Ahalan, khalifa ga Maulana Sheikh Malam Ubale Yahaya Adakawa radiyallahu ta'ala anhu, a Alhaji Abba, wato mu'assasin wannan gida mai albarka, wato Abba Graphic TV. Muna fatan Allah ya yaukaka arzikinsa, Allah ka yarje masa zuwa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ubangiji ka sa in ya je ya dawo ma mu zauna, ni ma ni da shi ya kira ni mai hira, in ji yaya abin yake, an je gaban masoyi an ƙura so. Ubangiji Allah ka yi wannan saboda alfarman manzan Allah. Allah ka yi masa tagomashi da sutura da kuma tajalli da manzan Allah. Allah ka haskaka zuciyarsa, ka ƙara gudunmawar wannan da yake ta bayarwa, Allah ka ƙara masa hazaƙa, ka ƙara masa fikira saboda alfarmar manzan Allah. Arzikinsa Allah kar ka yanke masa, kai ta ninka masa saboda alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Wanda insha Allahu, kamar yadda muka faɗa, ga azumi yana ta matsowa, azumi ko a ce ya zo. To ƴan uwa, in Allah ya so ya yadda, alfarmar manzo Allah, za mu shiga azumi, kuma akwai kuma za mu yi karatu insha Allah, wanda akwai abubuwa na falallon azumi, Allah yadda za mu faɗe su a lokacin da za mu rufe wannan karatu zuwa kuma bayan azumi insha Allahu, a wannan gidan TV mai albarka, Abba Graphic TV. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara fatahi, Allah ya ƙara kusanci da annabi. Sai mu yi addu'a. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin allazi ma wulida mithluhu fil wujudi wa lam yulad mithluhu qattu, sallallahu alaihi wa alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah.